Shugaban ƙasar Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, ya kira takwaransa na Faransa Emmanuel Macron akan cewa yana neman taimako, yana neman support, taimako. Shi kuma Emmanuel Macron ya tabbatar mishi cewa zai taimaki Najeriya da kayayyakin yaƙi da kuma training wa sojojin Najeriya. Har ma ya ce idan zai kai a karɓi bashi don wannan taimakon, ya ce Najeriya za su karɓa. Ya ce, "We spend our goodwill and credit line," kamar yadda shugaban ƙasar Najeriya ya faɗi a Lagos, inda ya tara gwamnonin APC 32, ya nuna musu cewa yana neman taimako daga ƙasar Faransa, kuma Faransa ta tabbatar mashi cewa za ta taimake shi da makamai da kuma training na sojoji da training, wato training dabarun yaƙi. Sojojin Faransa za su zo su taimaki sojojin Najeriya. Sannan kuma a bisani ya ce zuwan shi ƙasar Ingila shi ma the same thing, ya je neman taimako ne na kayayyakin faɗa da kuma taimako irin wanda za a taimaka a ga ƙarshen terrorism, ta'addanci a Najeriya. Shin tambayan da zan muku a nan wurin shine, ya kuke ganin cewa ƙasashen da ƙasan Faransa suka mallaka duka suna ƙoƙarin su ga cewa sun kori ƙasan Faransa a ƙasashensu, amma mu da ba Faransa ta raine mu ba, Ingila ne ta raine mu, shugaban ƙasa yana so ya kawo Faransa ta zo ta taimake mu da sojoji. Shin idan da gaske ne Faransa tana taimako na haƙiƙa na gaskiya kamar yadda ta raini ƙasashenta irin Nijar, Burkina Faso da Mali, me yasa idan taimakon gaskiya suke, me yasa su suka kori Faransa, suka ce ba sa buƙatan Faransa, sai mu mu ce za mu kawo Faransa? Shin mun yi wa kanmu adalci kenan? Shugaban ƙasarmu ya yi mana adalci kenan? Ya san illan da Faransa take wa ƙasashe kuwa? Ya san manufan Faransa kuwa? To, ya kuke ganin wannan abubuwan zai kasance? Me za ku tofa, wani albarkacin bakin ku za ku tofa dangane da shugaban ƙasar Najeriya ya ce Faransa za ta taimake mu da kayayyakin faɗa, sannan kuma za ta taimake mu da training da za ta ba wa horo, ƙwararrun horo wa sojojinmu na Najeriya? Me kuke tunani? Shin kuna ganin cewa kun yarda cewa sojojin Faransa su zo Najeriya, arewacin Najeriya, su zo su taimake mu? Idan kun yarda, ku sa mana shi a comment section, amma ni ban yarda ba. Kuma gaskiya I strongly condemn cewa Faransa su zo ƙasana, musamman kuma yanki na arewacin Najeriya, saboda na san illolin Faransa. Mutane ne wanda sun fi kowane ƙasa illa. Mutane ne wanda suke da manufa. Mutane ne wanda suke zuwa. Ok, kwanaki an yi signing agreement na cewa za su karɓi haraji a Najeriya. Gashi kuma yanzu ana so a yi wani treaty tsakanin Nigerian government da Faransa akan maganar security. To, Allah ya sa mu dace. Allah ya taimake mu. Idan kunne ya ji, gangan da jiki ya tsira 2027.